Ni ba fushi ne ba. A matsayina na mahaifin Nasir, ba zan taɓa sakaci da rayuwarsa ba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kaka, gaskiya akwai matsala.
Ban fahimci wannan dogon turancin da kake mun ba. Ya kamata ka nutsu, ka yi mun gwari-gwari yadda ƙwaƙwalwa ta za ta ɗauka.
Ki mun alkawari cewa za ki shawo min kan Stephanie.
I can't take this anymore. You can't take away my only source of happiness. Look here. What is that? What are you going to do?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kai.
Malam, da Allah idan zaka dawo ka taimaka ka dan nemo min kaɗanya. Wallahi tun jiya nake sha'awan kaɗanya.
To kuma haba Zainabu. Ya za ki riƙa bata tsakar gida ko ina da yayo haka bakin gani? Eh?
Wallahi zuciyata ce take tashi.
To kuma shikenan dan zuciyarki na tashi ko ina kuma sai ki riƙa bata tsakar gida. Ki nemi dan kutu mana ki zuba toka. A ki riƙa amfani da shi.
To shikenan.
Ni zan fita.
To Allah kiyaye hanya.
Sai na dawo, amin.
Kar ka manta fa ka siyo min kaɗanya.
Ai Zainabu na kenan. Ai ko gwanda daji kika ce kina so. Ni mai samu miki ne. Bare kaɗanya. Ke dai ki yi addu'a Allah ya sa a samu.
To shikenan, Allah ya sa a samu.
Amin, amin.
Ya Aude. Ya Aude.
Na'am, a'a, ya Hansatu, lafiya ne?
Ya Aude, ina son ganin ka ne.
To yanzu ba gani ba ko inuwa ta ce wannan?
A'a ya Aude, ina nufin ina son magana da kai kai kaɗai.
Yawwa. To haka zaki ce, to ina jin ki.
Ya Aude, ka duba fa nan tara shimulin kayan wanki kuma ba da kuɗin sabulu kuma babu isasshen ruwa a gidan nan.
Ha, ikon Allah. To wannan ai bata shafe ni ba. Ai ba ruwana. Dan baki da sabulun wanki kuma mai na ruwana.
Ya Aude, kuɗin sabulu da ruwa zaka taimaka min da shi.
To kaji. Wannan shi ne dama na daɗe ina gaya miki. Darajar ƴa mace ɗakin mijinta, Hansatu, kowace ce kuma ko ƴarwa. Da kin yi haƙuri kin zauna a gidan mijinki, ba sabulun wanki ba, na wanka ma da kayan kwalliya duk ba za su gagare ki ba. Amma yanzu wa gari ya waya. Ke tsaya don Allah. Wani murguɗin murguɗin baki ne kake neman ni zaki kai baki mun rashin kunya fa tarman dudu.
To ya ni me nace? Ni kawai nace a taimaka min da kuɗin ruwa da kuɗin sabulu kawai shine magana ta shikenan.
To kin ga abin da nake so da ke, ki shiga taitayinki. Ki hankali da ni kada ranki ya ɓaci. Kuma ni ba ni da kuɗi. Ki je gurin Sani ya baki mana.
Haba yaya, ka fa san Sani baya garin nan, ya tafi birnin tarayya neman kuɗi. Eh?
Oh. To sai me kuma? Wannan ba abin da ya shafe ni, ba ruwana. Ke ta shafa. Kin ga ke tsaya barin gaya miki. Kin ga yadda ke gani ɗin nan tasi. Zainabu ta riga ta yi min tas. Sai sun gobe bana magani. To kaji.
Ya Audi.
Kin ga tsaya. Kin ga tsaya Hansatu. Ki tsaya ki nemi sana'a. Ki huce takaicin wannan zamanin kin ji? Mutuniyar banza.
Stephanie, open the door. Bude mu ƙofa na ce.
It's okay. Ki bari kuka. Stop crying.
Daddy, ni zaman gidan na ya ishe ni. I am tired.
Let's go inside. It's okay.
Ina? Lafiya na ga kina murmushi, me ya faru?
Kai dai bari ɗan Asabe. Ganinka da nai kana karya kumallo da shayi da biredi da madara. Sai na tuna lokutan baya. Sai mu shekara cir ba ɗaura ruwan baƙin shayi a gidan nan ba, balle da madara.
Wannan haka yake.
Gashi yanzu kuma kullum sai mun sha shayi a gidan nan.
Dama haka rayuwa take, inna. Kar ki manta da cewa a kullum kina faɗa min cewa babu abin da yake dawwama illa sarautar Allah. Kuma duk abin da ya tsanani dole wata rana zai yi sauƙi.
Wannan haka yake.
Inna, amfanin sana'a kenan. Ka ci abin da kake so a lokacin da kake so, kuma ka sha abin da kake so. Kin ga asirin mutum sai ya rufu.
Yauwa, har ka tuna min ma. Me ake ciki ne batun makarantar taka?
Wannan abokin nan nawa Auwalu yana can yana fafutukar ya ga yadda za a yi, kuma ma ya kira ni ya ce mun next batch ɗin da za a kafa da sunana a ciki.
Me hakan kuma yake nufi?
Inna kenan. Hakan yana nufin cewa sunayen da za a kafe nan gaba har da sunana a ciki.
In ɗan Asabe, anya ka yadda da gaskiyar Auwalin? Kar fa ya jefa ka almundahana ko kuma ya jefa ka a rashin gaskiya. Ka san duniyar nan fa abar tsoro ce.
Inna kenan. Na yadda da Auwalu. Auwalu mutumin kirki ne. Ba zai taɓa sani a wata hanyar da ba hakan ba.
Har na ji daɗi. To Allah ya ba da sa'a.
Amin inna. Ni idan an jima na fita ina son ki faɗa mun duk abin da zan taho miki da shi, inna.
Kar ka damu kanka. Ba ma buƙatar komai a yanzu. Ina so dan dafa mana shinkafa da wake da rana. Idan da hali kai mana gata ka siyo mana salad da ɗan tumatir sai mu watsa a kai.
To shikenan inna.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Stephanie. Na so ki gane cewa I am with you 100%. Ina tare da ke 100%. Abin da mamanki ta faɗa mini ban yarda ba. Ki gaya mu gaskiya. Me ya faru? Wai da gaskiya? Kina so ki kashe kanki? Answer me.
Yeah, Daddy, gaskiya ne.
Why? Me yasa?
I don't know. Ni ma ban sani ba.
An wannan ba daidai ba ne. No matter what happened, bai kamata ki attempt na kashe kanki.
To Daddy, what am I living for? Me amfanin rayuwata?
Shut up! Mechie ọnụ!
Wannan irin kallon banza ne ke mun, Zainabu? Duk fa munafurcin da yake kulla ake kitsa tsakanina da ɗan uwana saboda ki raba ni da shi, na fa sani. Aradu, ki guji ran da zaki shiga hannuna. Kin ji na gaya miki ehe.
Hansatu, ni ba sa'ar ki bace, ko ba komai ni ina matsayin matar yayarki, don haka ki san irin kalaman da zai riƙa fita daga bakinki.
Iye, lalle Zainabu, wuyanki yayi kauri. Bayan san mace ɗan uwana da kika yi, kika shiga tsakaninmu da shi, ki har kina da bakin magana, har kina da bakin da zaki ce wani abu?
Dakata Hansatu, abin da ya shiga tsakaninki da ɗan uwanki, matsalar ku ce, ba abin da ya dame ni.
Don haka ki ji da abin da ke damun ki.
Me yake damuna? Ni babu wani abu da yake damuna, kar ki ji da wai ba ni da wani abu da yake damuna. Ehe.
Hansatu kenan, ai da ganin fuskan ki an san an ga wanda take cikin damuwa.
Ni wallahi bana cikin wata damuwa, bana cikin wata damuwa.
To na ji baki cikin damuwa. Shikenan, a ci gaba da zaman zawarci jaka ba ko sisi.
Wal uban can. Zainabu, idan kika kuskure kika zagan, wallahi babu abin da zai hana na miki shegen duka a cikin gidan nan, duk da wannan cikin da yake jikinki. Ehe.
Hansatu, ni zaki da ka?
Cane ta ki gani in baki sha naushi ba.
Ba zan ja da ke ba a wannan halin da nake ciki. Bari yayanki idan ya dawo sai ya shiga tsakaninmu.
Wallahi da kin kuskura kin ce tak, da sai kin kwashi kashinki a hannu. Ehe.
Stephanie, my daughter.
Yes, Daddy.
I am your father. Ni babanki ne. I love you so much. Duk abin da kike so, ni ma na so. Amma ba zan yi supporting duk ke kashe kanki ba. I will never support that.
Daddy, Mommy ba ta so na. Ba ta so na.
Kar ki ce haka. Mamanki tana son ki sosai. Every woman loves her daughter. Amma approach nata kawai is wrong.
To me yasa bata damu da happiness ɗinmu ba? She don't care about my happiness. Your happiness too.
I agree with you. Mamanki tana so kanta da yawa.
Yes.
That does not mean ba ta son ki. She think she want the best for you.
Daddy, Samuel can never be the best for me. We all know this.
I understand. But you need to let her know all this. Ya kamata ka fahimta da ita a hankali.
I tried. I tried to let her understand, amma ta kasa fahimta ta. Shin kawai I decided let me just in kashe kaina kawai and kowa ya huta da lamarin nan.
Haba Stephanie. Yana nan na yi miki magana? Kuma kana ci gaba da bani amsa?
I'm sorry, Dad.
In kika ce kanki, me kika yi kenan? Stephanie, inda kika mutu, kin sa na cikin damuwa. Kin sa mamanki a cikin damuwa. Kin sa Nasiru a cikin damuwa. Haka ya daidai? Is it good?
No. No.
Look, kowane situation da kika samu kanki a ciki a duniyan nan, kar ki sake attempting na committing suicide. Ka ji magana na?
Yes, Daddy.
Thank you. That's my daughter. May God bless you.
Bless you too, Daddy.
Hello, Sani. Wai yaushe za ka dawo ne? Haba Sani, ka kayan wanki? Wallahi a yanzu inda nake maka maganan nan ba da ko sisin kwabo, ga kayan wanki na na tara shi shimuli guda, ba da sisin da zan sai sabulu ko ruwan da zan yi wanki. Eh. To shikenan. Allah ya da kai lafiya. Kai, gaskiya ni dai ban ci ta zama ba. Ya kamata in tashi in nema wa kaina mafita. Zama bai kama ni ba. Bari ku gani.
Kai ne a gidan namu yau?
Ba tun ɗazun na ƙofar gidanku ina ta kiran ka a waya amma ba na samun ka.
Wayata kuma ai kuma wayata a kunne take. Ka ganta ashe ma ta ɗauke ban sani ba.
Dalla malam, ka cilla matacciyar wayar nan a bola ka huta mana.
Kaga gaskiya Auwalu bana son irin rashin mutuncin da kake mun. Ta yaya idan na cillar da ita ina zan samu kuɗin da zan siya wata?
Banki kawai ya kamata ka je. Ka turo kuɗin da kake tarawa shekara da shekaru sai ka sai sabuwar waya.
Gaskiya ne Auwalu, to Allah ya amsa bakinka. Amma ina son ka san cewa kuɗina ba na siyan waya ba ne Auwalu. Yanzu ma ya ake ciki magana admission ɗina?
Abin da ya kawo ni kenan.
To ya aka yi?
Mun yi magana da man ɗin nan. Ya faɗa min cewa ba matsala zai baka admission.
To idan ya samu wani course zai bani?
Computer science mana.
Haba.
Course ɗin da kake so shi zai baka.
Allah na gode ma. Allah na gode ma ka cika mun burina. To yanzu Auwalu kuɗin nawa ne?
To, kuɗin da ya ba su taka karya sun karya ba. Ba su wuce naira 50,000 ba.
50,000?
Glo, we need to talk. Gloria, ki saurare ni. Look at me. Ina so mu yi magana, Stephanie. I don't want to lose my daughter because of your selfish interest.
Biya Daniel, what are you trying to say? Me za ka faɗa kenan?
Bana gari. Samuel ya dawo nan gida. Ban sai kuma mai kuka yi wa yarinya na har ta yi ƙoƙarin committing suicide. I don't want to lose my daughter. Ki fada wa Samuel ya rabu da Stephanie ko kai karansa koti.
Just look at you. Do you think, even in your wildest dream, za ka iya taka da Samuel? Daniels, da wani kunne ka fi jin magana? Yes, saboda ina so ka saurare ni da kunnen da ka fi jin magana da shi. Ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa kanka asiri Daniels, kaka ce za ka ja da Samuel. Ya fi karfinka. Ko ni nan ma ya na kare, balle kai karan kaɗa miya.
Ina ruwan da kudinsa. All I care about is my daughter's life.
Dama ka san talakawa ba su yin arka da masu kuɗi. And come to think of it, in ana magana sai ka dinga ce my daughter, my daughter, my daughter. An gaya maka Stephanie ɗin daughter ɗinka ce kai kaɗai? Ai ni ma daughter ɗita ce. And I love her. That is the reason why I want the best for her.
Calm down. Calm down.
No, I will not calm down.
Calm.
I will not. Kai ne ka nemi magana da ni, kuma sai na faɗa duk abin da yake raina.
To, ki ci gaba.
Yes.
Ki ci gaba na jinki.
Yanda kake ji da Stephanie, ni ma aka nake ji da ita. Amma kuma zancen Nasir ya kamata ku har ada ku tattara ku zuba cikin dustbin. Saboda ni ba zan bari ta hauri Nasir ba.
Haba, Glory, ki yi tunanin happiness ɗinta fa.
Happiness my foot! Happiness shine kuɗi? Kuɗi fa ake magana.
Eh? To bari in gaya maka, kai ma albarkacin Samuel kake ci. In kuma ka ce ba za ka goya bayansa ba, duk kapitan da na baka zan karɓa. Sai ka je can da kai da daughter ɗinka sai ku ta cin happiness.
Gloria!
Get off my side!
Daddy. Amma da gaske matan nan ita ta haife ni?
Na sa kike tambaya. Ita na ta haife ki. She is your mother.
A gaskiya Auwalu, kar mu tsaya muna mu yaudari kanmu Auwalu. Ba ni da inda zan samu ₦50,000 a halin yanzu.
Luke ɗan Asabe, kai fa ka faɗa min cewa ka daɗe kana son ka ci gaba da karatunka, amma baka samu dama ba.
Haka ne.
To yaya za a yi ka samu irin wannan opportunity amma kake so ka yi wasa da damar ka?
Auwalu kenan. Ni ba ni da inda zan samu ₦50,000. 50,000 ɗin ma a ce wai in je in ba da a bani admission? Gaskiya ni bani da su, kawai na haƙura zan je in ci gaba da nema. Idan wata shekara ta zagayo sai in je in biya ko da Allah zai bani sa'a.
Ni dai shawarar da nake baka, kar ka yi saurin karaya, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka haɗa kuɗaɗen nan. Amma kuma idan har ka tabbatar da cewa ba za ka haɗa kuɗin ba, to ka sanar min domin ni ma na je na sanarwa da man ɗin cewa ba ka buƙata kawai a bawa wani.
Auwalu, don Allah bayan da za a ɗan rage min wani abu.
Ɗan Asabe, ba zan ɓoye maka ba, man ɗin nan naira ɗaya ba zai rage mana a cikin kuɗin nan ba, domin ₦100,000 yake karɓa a hannun mutane. Kai ma dan na bashi labarin ka ne da kuma irin wahalar da kake sha, shi yasa yadda zai ƙarfi tiki.
Gaskiya ni ba zan iya ba, kawai ni na gode.
Okay, later.
Hello Nasir. Nasir, dan Allah ina cikin damuwa, yaushe za mu haɗu?
Stephanie, me ya faru kuma?
Ni wallahi na gaji da wannan delay ɗin, kawai mu yi aure kowa ya huta. Na gaji.
Lallai Stephanie, yanzu kin banda abin ki haka ake aure ba tare da an shirya ba? Ki ƙara haƙuri please.
Baka san bakin ciki da kuncin da nake fama da shi a gidan nan ba ne, shi yasa.
Nasir, gold digger. Ba na cika rabu da Stephanie ba? Ka fita daga rayuwanta. Stupid boy.
Mommy, me haka?
Ubanki ne haka. Eh, ba ni kakis ɗina.
Makullin mota kuma?
Eh, ba ni. Osiso. Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Ai ba ubanki ne ya siyo mun ba. Give me the car keys.
Gashi.
Ai ba ubanki ne ya siyo mun ba. Tunda ba ni da regard a wajenki. And also, I'm a selfish mom, isn't it? Daga yau duk abin da kike so Sai ki je can gun babanki ya saya miki. Ni kuma ba ruwana da ke. Understand? Unyala, stupid girl.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A sata kai na yi.
Ranka ya daɗe Alhaji.
Yaushe a gari?
Lallai Alhaji. Alhaji kenan. Lallai an daɗe ba a haɗu ba. Ai ina nan a garin daɗin ko babu inda na je.
Ikon Allah. Wallahi na yi tsammanin kina can Saudiya kina neman kuɗi.
Ai rabona da Saudiya na daɗe.
Ba ni da labari.
Ai bacin dawowa ta ne daga Saudiya na yi aure, na auri Malam Musa tsohon soja.
Masha Allah, hakan ya yi kyau.
Sai dai an samu matsala, mun rabu da shi.
Asha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ya za a yi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna?
Ɗan Asabe.
Na?
Ka dawo?
Ga wannan.
To, ya dai ɗan Asabe? Wani abin ne ya faru? Ba haka fuskar ka take ɗazu ba.
Ba komai inna. Wata 'yar shawara ce nake so mu yi.
Wace shawara ce?
Da mun ɗan samu guri mun zauna sai mu tattauna inna.
To riƙe salad ɗin, bari in ɗauko tabarma.
Kai ki Saudiya bai ka ce Hansatu.
Eh Alhaji, na ɗauki alkawarin zan biya ka kuɗinka gaba ɗaya, ba zan maka wasa ba. Ka tausaya ka taimaka min Alhaji.
A gaskiya na tausaya miki da kuma halin da yake ciki. Amma kuma kash, babu abin da zan iya miki a halin yanzu. Kasancewar na daina harkar kai mutane Saudiya.
Alhaji, me yasa? Wannan harka da kuke kamar jihadi ne, talakawa da yawa suna amfana da hakan. To tunda dai haka ne, me yasa ka daina?
Dalilin da ya sa na daina bai wuce yadda wasu jama'an suka ɓata al'amarin ba. A matsayinka na agent, za ka tura mutane Saudiya domin su samu su je su rufa kansu asiri, su yi aiki ko wata sana'ar, amma sai su bige da sace-sace ko barace-barace. Wasu mata kuma su faɗa yawon banza. Dalilin haka shi yasa na tsame hannuna gaba ɗaya daga cikin harkar.
Ni dai Alhaji ka san halina, ba zan taɓa aikata wani mugun aiki ba. Ka taimaka ka tura ni Saudiyan nan. In Allah ya da na rantse maka da Allah ba za ka same ni da wani mugun ɗabi'a ba, Alhaji.
Hansatu, babu abin da zan iya miki.
Alhaji, ba zan ɓoye maka ba. Wallahi ka ganni nan ba ni da sisin kwabo, kuma ba ni da jari. Uwa uba ma zaman gidan babu daɗi, babu mai taimaka min Alhaji. Taimaka.
Hansatu, kin san halina. Ina da halin taimakawa da na taimaka miki. Wasu daga cikinku ne su suka ɓata harkar.
To shikenan. Ni zan tafi Alhaji, zan wuce.
A dakata Hansatu. Ga wannan 1,000 kiyaye kuɗin mota da shi.
To Alhaji na gode. Allah saka da alkhairi, na gode.
Amin amin.
Sai an jima.
Yawwa.
A'a ɗan Asabe, a gaskiya zuciyata bata aminta da wannan bankin da kace zaka fasa ba.
Inna, baki fahimce ni ba ne.
Ba abin da zaka gaya min wanda zai sha kaina. Ya za a yi lokaci guda ka fita sannan ka dawo ka ce ka yanke shawara zaka fasa banki? To ba za ka fasa ba.
Inna, ke kanki kin san cewa ba ni da almubazzaranci.
Eh, haka ne.
Kuma inna, ina son ki gane wani abu. Ba yanda za a yi in jima ina tara wannan kuɗin kuma a ce lokaci guda in zo in ɗauka in zo in yi wani abin da bai kamata da shi ba inna. Daman ina son idan na fasa wannan bankin, ina so in fara wata sana'a, ina so in fara sai da biredi bayan sallan magariba idan na dawo.
Sai yanzu kai batu mai ma'ana.
Kuma ita wannan sana'ar ta sai da biredi, idan Allah ya albarkace ta, ina so in buɗe gurin sai da shayi da biredi. In ringa dafawa har da taliyan nan na 'yan yara, kuma matasan garin nan kin san suna son irin wannan taliya. Daga nan ma baba sai ya ringa zuwa gurin yana ci, ba sai ya je gurin wancan mai shayin ba.
In dai haka ne, to baka da matsala. Sai mu fasa banki a ga abin da yake ciki. Ka gani ma akwai 'yan kuɗaɗe na a hannun jama'a da nake sa rai ƙarshen watan nan za su bani. Idan Allah ya sa sun bani, sai in ƙara maka ma jarin.
Kuɗi kuma inna? Ina kika samo kuɗi inna? Inna, ina gaya miki cewa ki daina haɗawa kanki rigimar bashin nan inna. Don Allah ki daina inna. Sai a zo har cikin gida ana ci mana mutunci inna.
Gidanku. Bashin nan da nake zuwa nake ciwa ba dalilin ku nake ciwo bashin ba?
To amma inna, don Allah ki haƙuri ki daina.
Kai ɗan Asabe, ba fa bashi fa na ci ba. Matar Alhaji Mato ce ta kawo kaya daga Saudiya ta bani in siyar mata, ni ma in samu ɗora taribar a kai.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Dan nema sai ka ce wani ubana.
Hey.
Barka da rana, madan. Yawwa, fita zaki kenan.
Me idon kike gane miki?
Eh, ga dukkan alamu na ga fita unguwa zaki.
Good. Ina kawarki Kyauta?
Kyauta tana nan, kwana biyu ba mu haɗu da ita ba, amma yanzu haka na san tana can tana sabgoginta.
Okay. It's alright.
Madan, wajen gurin ki fa na zo.
Wurina?
Eh.
Ah, gashi kuma akwai important place da za ni. In fact, ana jira na ma yanzun nan. Ko za ki dawo gobe ne?
Dan Allah madan, ki taimaka ki saurare ni.
To ya haka yi?
Yawwa, madan. Daman na zo ne madan, ni ma ki taimaka ki kai ni ƙasar waje kamar da ke kaiwa mutane ƙasar wajen da ke tura su Turai.
Haba Ansatu, na san ke ma da gangan kike. Me za ki je ki a Turai?
Neman kuɗi madan. Zan je ne in nemi kuɗi na tara abun duniya sai in dawowa ta ƙasata.
Gaskiya Ansatu, ba zan iya sponsoring ɗinki zuwa Turai ba. Shekarunki sun yawa. Kin tsufa ai. Agent ɗina kuma yara kanana suke so, fresh from the oven. Ba tsofaffi irinki ba. Gaskiya kin tsufa Ansatu.
Madan, ko da na faka tsufa akwai fa aikin da zan iya yi kamar shara, wanke-wanke, wanki, wankin mota. Eh, zan iya yi madan. Taimaka min dan Allah, kuma Allah zan yi tsakanin aiki ne tsakanina da Allah ba madan.
Ansatu, gaskiya in na kai ki asarar kuɗi za yi.
Oyo Allah.
Ba na sponsoring manyan mata. Ki je in kina da budurwa kyakkyawa sai ki kawo ta. In na tura ta sai ku raba kuɗin. Ki je duk abin da kika yanke shawara sai ki dawo ki same ni. Best of luck.
To.
Kai Samani, bacci kake yi? Taso ka zo nan. Ka biya karatun naka?
Eh, na biya.
Sau nawa ka biya?
So 102.
Sau 102? To biya mani in ji.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Allazi khalaqa fasawwa. Wallazi qaddara fahada. Wallazi akhrajal mar'a. Fajalahu gusa'an ahwa.
Ya dai? Ci gaba da karatun mana. Ko yunwa kake ji ne?
Eh, eh.
To je ka jingine allon naka. Ka shiga cikin maza ka ɗau abincinka. Ka je ka ci.
In an tashi daga makaranta ka zo ka karasa. In an dawo karatu. Lukman. Lukman da Isa da Bello. To mu yi addu'a. Idan muka yi addu'a, kuma sai ku je ku ɗauko abincinku ku zauna ku ci. Sallu ala nabiyil karim.
Gloria, me ke faruwa ne? Kin ɗaga mana hankali da kika ce mana akwai matsala.
Ai matsalan Stephanie da Daniel ne. Kwata-kwata na rasa abin da zan yi. Gaskiya Cecilia, shawaran da kika bani last time ɗin nan bai yi aiki ba kwata-kwata. Shi yasa na dawo. Ina so ki bani wani shawaran.
Kina nufin har yanzu Stephanie ba ta rabu da wannan yaron malam ɗin ba?
Ina za ta rabu da shi? Abun nata karuwa take.
Kwace kayanta da kika yi is not the solution to the problem.
So what is the solution to the problem? What is the solution? Tell me.
Ko dai yaron malam ɗin nan ya yi charming ɗin Stephanie ne?
Amam, Cecilia, amam, wa ya sani? Do I know?
To, ya kamata ki bincika.
But come on, Cecilia, if it be true, it's possible. These people, because the last time ma da na yi mata magana ƙoƙarin kashe kanta ta yi, saboda na ce zan raba ta da Nasir.
What? Me Daniel kuma yi akan haka?
Daniel me zai iya yi? Kin san dama da Stephanie da Daniel, they are both birds of the same feather. Kin san lokacin ma da incident ɗin ya faru, Daniel baya nan. Da ya dawo kuma, na bashi labarin. Goya mata baya yi 100%. Daniel is a weak man. Rogon namiji ne. Cecilia, as my friend, please tell me, faɗa mun, me zan yi, wetin I go do?
Best of luck, my friend.
Isa, idan muka kammala cin abincin sai mu je mu wanke kayanmu. Sabulu na ya ƙare. Ka tambayi malam mana, ba ya ce duk abin da muke buƙata ba mu sanar da shi ba. Tsoro nake ji.
Tsoron me za ka ji? Ni ma a wancan satin ya bani kuɗin sabulun wanki da rezar da aka mini aski.
To shi kenan, zan tambaye shi.
Sammani, kai ba za ka yi wankin ba ne?
Ina ruwanka munafiki, ba na son sa ido.
Allah ya baka haƙuri.
Haƙuri ne aka bani banza kawai.
Yeah.
Yeah!
Thank you, my friend. Na gode da wannan shawarar da kika bani. I will do exactly as you say. Ai, ban taɓa tunanin wannan ba. Amma shi Samuel ɗin, sai ya za yi da shi?
Ki ci gaba da lallaɓansa har sai an shawo kan Stephanie.
Kai, you are such a good friend. Wow, na gode ƙawata. Thank you very much. I will do exactly as you say right now. Kai ki bari duk abin da ake ciki zan sanar da ke.
Best of luck, my friend.
Thank you very much.
Oh my God! Wai me yake damun Stephanie ne?
Salamu alaikum, za ka yi shara? Za ka yi shara?
Eh, shigo za a. Dan malam, ba shara za a kai ba, dama aikin ka zan yi.
To ina za ki aike ni?
Nan bayan 'yar kasuwa. Za ka iya?
Eh, zan iya.
To shi kenan. Gashi. Ka siyo min kayan miya na 150. Sai ka siyo min kuɓewa na ₦50. Sai ka siyo min nama na 200. Sai manja na ₦50. ₦50 ɗin kuma sai ka sha alewa da shi. Da Allah kai sauri, na makara tun ɗazu nake neman ɗan aike ban samu ba.
Assalamu alaikum. Malam Razumi. Ya iyali? Alhamdulillah. Masha Allah. Eh, ina gari. Eh, to ba matsala. Ba matsala. Eh. Ga nan zuwa to, ga nan zuwa. Bello.
Na malam.
Ina Samani yake?
Na ce ba zai wankin ba ne, ya yi ficewarsa.
Samani baya jin magana ko kaɗan. Ko kun san inda ya je?
A'a, ba mu sani.
Isa. Zo shiga ciki ka kira min Nasiru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A bani lemu da kuma biskit mai madara da alawa mai tsinke.
Lemon wane iri?
Ja za ka bani.
To.
To, gare ka malam, ba cam kawai kake ba, Allah ya sa tsafi kake. Kun ga 'yar mai kuɗi ko? Shine kuka zauna kuna ta jan laya. Kuna jan laya za ku dawo da ita cikin talauci. To, bai zai yiwu ba. Allah ya sa layan dogo ne daga sama zuwa ƙasa, bai zai yiwu ba. Saboda nima, Gloria, ba taya baya ba ce ba. Saboda haka ka giya ɗanka ya rabu da yarinya ta. Ka giya mishi, ka ja mishi kunne da shi da ‘yata, class ɗinsu ba ɗaya ba ne ba. Ka giya mishi! Kana ji na ko?
Momi, lafiya?
Why mommy ɗinka? Huh? Don't you ever refer to me as your mom. Kana ji na? Ba abun da ya haɗa ni da kai. Kuma in baka daina kula Stephanie ba, sai na sa an kulle ka. Kana ji na ko? And you, gaba fa sai gaba. Ko ka san boka mai maganin ƙarfe? Ka jawa ɗanka kunne, ka ja mishi kunne ya rabu da ‘yata in ba haka ba. And you, gold digger, kaka rabu da Stephanie kaji, ka ci gaba da kula ta. Kana ji na? I will teach you a lesson you will never forget.
Malam. Malam.
Karfan baki. Ba na son jin komai.
Malam, baka ga wani yaro ɗan shekara 8 ba a waje?
Ni tun shigowa ta kwararren nan har na shigo nan gida ban yi karo da kowa ba. Lafiya dai ko?
Wallahi wani yaro ne almajiri ya shigo.
Na ba shi kuɗi ya yi min cefane, tun da ya fita har yanzu bai dawo ba.
Oh, Allah. To me wani abin daga hankali? Ba kin san makarantar su baki aike Hansatu man ta faɗi sunan ki faɗi sunan yaron sai a je a kirawo miki shi ko?
Wallahi ban san makarantarsu ba kuma ban san sunan shi ba. Yana da yawan shigowa cikin gidan nan bara.
Haba Zainabu, wani irin ganganci ne irin wannan? Ya za ki aiki yaron da baki san ina ne makarantarsu ba kuma baki san sunansa ba? Kin san fa sha'anin wasu yaran nan na zamanin nan abin tsoro ne.
Wallahi malam, tsautsayi ne.
A'a tsaya, ba wani maganin tsautsayi a nan, wannan ganganci kenan. Wai shin ma tukunna nawa ne ma kika bashi kuɗin ma tukunna yayyo miki cefana?
500 ɗin cefanen da ka bani shi na bashi.
500 ɗin? Na cefanen? Shikenan, shikenan Zainabu, kin dira ni da ka, kin gama da ni kwata kwata. Eh.
Dan Allah malam kai haƙuri, wallahi ba a san raina ba ne.
Ke yanzu Allah kin riga kin gama, kin cuce ni, kin ji. Kin ga ki bace min daga guri. Bace min daga gurin nan, ki kauce ki bani guri. Don na riga na ɗau ɗimi yanzu, ba ganin ki ma nake ba. Ah. Haba.
Yaya ka yi haƙuri. Ka san ba laifinta ba ne saboda ba ta san wahalar neman kuɗi ba. Shi yasa.
Gaskiya ne Hansatu, amma dai ce ma zaune ba ta yi ba. Ba ta yi ba. A'a. Au. To kuma ba na son shakiyancin banza kuma mene wannan dariya? Allah ka ce ki bani guri.
Ya yi haƙuri mai da wukar. Ga wannan a ba ta ce ne. Ai ba za mu yi da yunwa ba, ba a yi haka ba.
Ikon Allah. To amma Hansatu, ke da kika ce baki da ko sisin kobo, ina kika samu wannan kuɗin?
Haba yaya, ka manta ni yar kayina ya ce, ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba.
Allah sarki Hansatu wa yar uwata, Hansatu kanwata. Kai Zainabu. So maza nemo muru, haɗa wuta maza maza. Yanzu yanzu na bari je in yoce fanin da kaina ma.
Yaya.
Na'am.
Daman maganar Malam Musa, kun haɗa shi kuwa?
Kai, to gaskiya ba mu haɗu da shi ba. To amma dai in Allah dai idan na fita duk halin da ake ciki zan neme shi. Abin da muka tattauna zan zo in gaya miki.
To a dawo lafiya yaya.
Maza in gina kira kallo na haɗa murhu maza.
Allah ya tsare dan uwa rabin jiki.
Amin.
Allah ya wadaran naka ya lalace. Wai mace ce take bikon mijinta, alhali kuma shi ba son ta yake yi ba.
Kwal ubancan Zainabu ni ke faɗa wannan maganar?
Ɗiris ya rage daɗin kowa ya kama da wuta.
A sati mai zuwa cikin shirin
Daɗin kowa, daɗin kowa, daɗin kowa.
Sabon Salo.
Subhanallahi, me nake gani haka?
Leluwa kin shiga uku. Lalle sai kin ɗauki mataki.
Ko menene ma zai faru tunda na gaya ma kanka zo mu je.
Kawai ne wani mummunan ka ci su mugun gamo. Me ya gani hankalin ka ya tashi?
Wannan fa bala'i ne yake nema afku a garin nan. Yaron nan Aminu AK.
Eh.
Yanzu nan na gan shi ya duro garin.
Daɗin kowa.